Ka sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Allah ya yafe mana, ya amintar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya kawo mana ɗoki da wato ainihin ɗokin gaggawa dangane da rikicin da ke faruwa a yankunan arewa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya amintar da al'umma arewa da al'ummar musulmai a faɗin duniya baki ɗaya. Halin da ake ciki a cikin ƙasar Indiya shi kuma na hana mata sa hijabi, muna roƙo jama'a a sa mutanen nan cikin addu'a. Yanzu haka Indiya ana cikin rikici, ana ta zanga-zanga, wai gwamnatin ko wata jiha ne daga cikin jihohin ƙasar bata yadda mata su riƙa sa hijabi a makarantunsu ba. Shine yanzu matan suke nema su kwatan ma kansu yanci, a ba su dama su sa hijabi. Lalle wayanda suka fito domin neman yancin nasu abin jinjinawa ne, domin wasu a kyauta suke raba al'auransu, suke tallata ta a duniya. Su kuma yanzu suna neman yanci a ba su dama. A Najeriya wa hana ki sa hijabi? Ba wanda ya hana ki. Sannan akwai wasu su ma a jihar dan na Najeriya na kudanci kudancin nan, jihar Kwara, nan ma ana ta rikici, ban san inda rikicin ya kai ba yanzu. Nan ma har sun sa wai "Say no to hijab", sun sa sun yi poster suna yawo suna mammannawa a jikin makarantunsu, "Say no to hijab". Ba su ba da dama ga mata su sa hijab. Haka duk mace za ta shigo makaranta sai ta cire hijabinta. Wannan shine halin da ake ciki a wannan jihohi. To wannan su ma muna buƙata a sa su addu'a. Amma fa tunda ba a makarantun gwamnati aka yi wannan ba, a makarantun private private ne, yana nuna maka cewa lalle ya kamata musulmi su farka, su tsaya, su gina nasu makarantun, su kafa tasu makarantun. Mu daina zuwa foreigners, wato a ajnabiyat, makarantu ta ajnabiyya wanda take ta kafirai ne, su sa dokokin kafirci kuna bi. Kuna da arzikin nan Allah ya baku, me zai hana ba za ku buɗe naku da tsarinku da dokokinku ba? Kun je can suna muku wulakanci, suna so sai sun kun bar addininku. Suna so wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddunakum an dinikum in istata'u. Wannan darasi ne da izina. Ba yau aka ce za hana sa hijabi a Najeriya ba. Kullum wannan shirin suke sai sun tabbatar da shi, yaƙi da addini baro-baro. To wannan yana daga cikin su kuma halin da suke ciki, gwamnati tana kallo, kuma an san a dokar ƙasa ba inda dokar ƙasa ta ce kan mace ta sa hijabi, hatta a wajajen aikinta ba inda dokar ƙasa ta ba da ta ce kar a sa hijabi. Da haka dan me za su riƙa zuwa dokokin? Sannan makarantun na private din, ai gwamnati ta ba su lasisin su yi, kuma dole idan za su yi ruling din makarantar bisa dokar gwamnati ne ai. To dan me za a ce mata ba za su sa hijabi ba? To ku kuma ku zuciya ku bar makarantar ku gina naku. Shine abin da ya kamata ku yi. An ce ba za ku sa hijabi, sai ku bari. Yanzu ka duba irin lalacin da ake yi. ‘Ya'yanmu za ga in za su je makaranta akwai option fa ta yadda in za ki sa skirt is allow, in za ki sa wa wando ma is me allow, an baki dama. Sai ga 'yar musulma ta sa skirt iya cinyanta, kana kallon al'auranta. Na taɓa ganin wasu za su tafi, na kira su, na ce da Allah a makarantar nan da Allah ba a yadda ku riƙa sa wando wani. Suka ce an yadda. Na ce dan me za ku riƙa sa wannan? Kuna sifantuwa da 'ya'yan arna. To wasu abubuwan za ka samu lalacin mu ne ke kaiwa wannan matakin. Za ka jama'a yana da kyau ya zama darasi. Allah ya ji kan Albani Zahir Zaria, ya taɓa wannan magana, ya ce in ba a yi hankali ba, wallahi duk wani makaranta da ke da alaƙa da addini sai ya mutu, saboda wa'innan ɗin suke kwashe abubuwan kuma su muku tsari, dole ku bi. Amma a ƙasa irin ta Najeriya zuwa ce ana irin wani abubuwan kuma ana kallo, to wajibi ne mutane su san inda kai suke musu ciwo. Allah ta'ala ya amintar da mu. Yan uwanmu da ke ƙasan Indiya, Allah ta'ala ya ba ku yancin hijabi. Allah ta'ala ya tsare mutuncinsu. Allah ya tsare mu, ya tsare addinin nan nasa. Allah ta'ala muke roƙo ya amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.